Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin abokin aiki na wanda Zadi Auta ta wallafa. Misalin ƙarfe 9 na daren ranar ina kwance a kan gadona, sai juyi nake yi saboda na kasa barci kuma na kasa jin daɗin kwanciyar. MD ya turo ƙofa ya shigo ɗakin. Cikin sauri na rantsa idanuwa na. Shiru na ji na 'yan sakwanni kafin na jiyo ƙamshin gasasshiyar kaza mai ɗawafi ta cika hanci na. Bakin gadon ya zauna, sannan ya kai bakinsa cikin kunne na yana hura min iska. Ajiyar zuciya na sauke mai ƙarfi tare da buɗe idanuwa na, tamkar baccin gaske nake yi. Ya ce, "Oya, tashi ki ci abinci, ba na so na tafi ki kwana da yunwa." Zaune na tashi tare da jan jiki, na jingina bayana da kan gadon, sannan na dafe kaina ina yamutsa fuska na ce masa ba na jin yunwa. Amma sai da ya saka ni na ci abincin, ya taya ni cin kazar da ko kaɗan bata yi min daɗi a baki ba saboda sanin dalilin da ya sa aka saye ta. Ina ta sharɓar kuka har ya gama cusa min ita, ina haɗiyewa da ƙyar kamar zan yi amai. Saboda har raina ɗacinta ya fi daɗinta armashi a cikin bakina. Da kansa ya kai ni ban ɗaki na wanko bakina, muka fito ɗakin riƙe da hannuna har muka je bakin ƙofar falona. Sannan ya rungume na jikinsa, cikin wata muryar tausayi ya ce da ni, "Ki yi haƙuri matata, bana so ki wahalar min da kanki akan abin da ya zama dole daga ni har ke. Don haka don Allah ki barcin ki, kin ji, sannan ki yi addu'a ki tofe jikinki." Wani shu'umin kishi ne ya taso min, babu shiri na zame jikina na juya cikin kuka na faɗa ɗaki na datse ƙofa. Durƙushewa na ya jikin ƙofar ina rera kuka cikin wani mahaukacin kishinsa wanda ban taɓa jin kamanninsa ba sa irin wannan ranar. Ya ɗauki lokaci yana dukan ƙofar tare da kiran sunana, amma tamkar da gunki yake magana. Ƙarshen maganarsa cikin sauti ya ce da ni, "Ki tashi ki rufe ƙofar falon, kada ki bari ta kwana a buɗe." Shirin da na ji tare da sautin rufe ƙofar falon da ƙarfi ya sa na tabbatar da yayi ɓangaren Fatima. Kuka na dinga rerawa har da turje-turjen bori. Tamkar yarinyar da ke tsaka da shan alawa aka ƙwace mata. Don ranar ban yi baccin kirki ba, domin duk wani motsin da zan yi sai na hango Fatima da MD makale da juna. Ganin barcin ya ƙi daɗi, na zabura na yi alwala, kan sallaya na hau na dinga jero sallah wata bayan wata har sai da ƙafafuwa na suka yi sanyi. Sannan na zauna hannuna a sama. Amma kukan da nake yi ya sa na kasa roƙon komai a cikin bakina. A ƙarshe bacewa na yi a wurin saboda wani shahararren barcin da ya zo min babu shiri. Domin ko sallar asuba sai ƙarfe 8 na safiya na yi ta, domin sai 8 saura mintuna na tashi. Nan take tunaninsu ya faɗo min. Shaɗan ya fara yi min ziga, babu zato haushinsa ya cika min zuciya saboda ganin ya kasa nema na har zuwa wannan lokacin, tunda yana wurin matarsa suna holewa. Na miƙe cikin rashin kuzari, kaina yana sarawa, na yi wanka cikin sauri na shirya ina baza kamshi na nufi kicin. Sanin girki na ne kaɗai zan yi yasa na yi komai daidai ciki na. Ƙarfe 9 har ta gota ina falo ina breakfast, na ji sautin bugun ƙofa. Kasancewar daren jiya kishi bai hana ni ƙin bin umarnin rufe ƙofar da ya saka ni ba. Tsam na miƙe ina shan ƙamshi, fuskata a haɗe na buɗe ƙofar. Saboda na san shi ne, kai tsaye na juya ba tare da na bari mun haɗa ido ba. Ƙamshinsa da na ji ya ƙara tabbatar min da lallai ya mori darensa. Da sassarfa na faɗa ɗakina na rufe ƙofa saboda bana buƙatar dukkan wata magana da zai yi min a wannan lokacin. Bakin gado na zauna ina goge guntayen hawayen da suka sarnano min, ina ƙoƙarin zuƙe kukan da ke cikin idona. Muryarsa na ji yana cewa, "Wannan punishment ɗin yayi tsauri fa. Idan ba so kike yi na je ofis a kasa gano kaina ba." Shiru na yi masa har ya gama maganganunsa, waɗanda nake jin sa a raina a matsayin zallar yaudara da daɗin baki. Ɗan lokaci a tsakani na ji shigowar saƙo a wayata, da hanzari na kai kallo na inda take saman gado. Cikin rashin kuzari na zara hannuna na ɗauka, babu shiri na ji wani kukan ya zo min saboda ganin abin da ya turo min ya ƙara hautsina min kwanyata. "Ki yi haƙuri matata, ni zan wuce saboda na yi latti, don Allah ki huce kafin na dawo, a yi min irin tarbar da aka saba. Sannan ki yi abinci ki aika min ofis, akwai aikin da zai riƙe ni, da wuya in dawo a kan lokaci." Lallai ma, abin da na iya furtawa kenan a hargitse, saboda jin abin da ya faɗa mai kama da rainin hankali, saboda ganin ba ni ce da girkin ba, to ta yaya ma zan yi abinci na aika masa? Abin kuma ya zo ya zamo sabuwar fitina. Cikin sauri na buɗe ɗakin na fita falo da zummar ganinsa na yi masa ƙorafin ba zan yi girkin ba. Amma babu shi, kuma babu sauran breakfast ɗina da na bari, duk an cinye. Babu shiri na kai zaune ya rab saboda sabon tunanin da ya shiga kaina. Wataƙila kuma bai karya a wurin Fatima ba. Na ce, "Oh Allah, wannan lamari ina zan kamo shi?" Abinda na iya faɗa kenan saboda gaba ɗaya notukan kaina sun kwance. To me yake nufi da hakan? Ni zan dinga yi masa girki kuma idan dare yayi ya je wurin matarsa? Tabɗijan, wallahi ba zai yiwu ba. Na ƙare maganar cikin haɗe rai tamkar a gabansa. Kayan abinci na na kwashe na mayar kicin. Cikin ɗan lokaci ina haɗa sabon tea, na soya wainar ƙwai. Na dawo falon ina kare ina jin wani ƙunci a cikin raina.
Nan take tunanin neman shawarar Firdaus ya faɗo min a rai. Cikin hanzari na kammala, na je na wanke kayan da na ɓata. Na koma ɗakin zuciyata babu daɗi. Zama na yi a bakin gado da waya a kunne na ina sauraron ringin ɗin da take yi. Ƙirjina yana bugawa har lokacin da Firdaus ta ɗauki wayar. Gajeruwar gaisuwa muka yi saboda zuciyata babu sukunin da za mu yi barkwancin da muka saba. Ba tare ɓata lokaci ba na koro mata bayanin komai tare da nuna mata ni ba zan iya yi masa girki ba saboda tsoron kar abin ya zama wata sabuwar rigima. Cikin ɗaga murya ta yi magana bayan ta gama sauraron dukkan abin da na ce mata. Ta ce, "Ke kanki ɗaya kuwa? To menene a cikin girkin ko da kullum ke zaki dinga yi kina bashi? To ki dawo cikin nutsuwarki kamar Zaituna da na sani a baya. Domin shi ne ya saka ki, ba gaban kanki kike yi ba. Idan ma ta yi ƙorafi, ki ce ta je wurinsa ta ji ba'asi. Dan ke umarninsa ne kawai kike bi, kuma abin da ya saka ki kike yi." Na ce, "Yanzu kina ganin ban shiga haƙƙinta ba?" Ta ce, "Wani haƙƙi? Bayan ita ba za ta iya girkawa ta bashi ba. To tsaya kallon ruwa kwaɗo ya yi miki ƙafa. Ai wallahi duk lokacin da ya ce ki yi masa girki kawai ki. Ta wannan hanyar ne za ki ƙara wa kanki matsayi a wurinsa. Idan ta ji haushi ta cire ganda ta girka masa. Ke dai kallo ne naki tsakaninsu, amma muddin bata yi ba ke kam ki yi masa, babu faɗuwa ko ɗaya. Ke ce ma da riba." Na ce, "Amma kuma ni sai na zauna ya sha shagalinsa a can ya kwaso min yunwa, ni kuma na dinga bashi abinci don kawai an raina ni?" Ta ce, "Raini kuma? To ke kika gan shi hajiya. Ni ban ga aibin hakan ba wallahi, amma idan kin ga ba za ki yi ba, don Allah ki kashe wayar nan tun kafin ki tanzara ni na fara sauke miki kwandon rashin mutunci na." Babu shiri dariya ta kubuce min saboda yadda ta yi maganar alamun a kufale take. Hakuri na dinga bata, sannan na nuna mata na karɓi shawararta kuma zan yi abin da ya dace. Daga haka muka koma zancen kasuwancin da muke yi, inda take sanar da ni kaya sun ƙare, payment kawai take jira, da an bayar za ta zo ta kawo min kuɗin. Da haka muka yi sallama cikin wani sabon karsashin da nake jin zan faranta wa mijina ta kowace fuska. Da sauri na miƙe, kasancewar komai da zan buƙata akwai shi a ƙasa. Na shiga girki gadan-gadan, haɗa wannan cire wancan, na yi masa tuwon farar shinkafa da miyar agushi. Nan take ƙamshi ya cika falo na, dan dama can ni ƙwararriya ce lamba ɗaya a girki. Sai dai kawai a bar ni da Allah. Dalilin haka ko Ummu Salma ta goge da girki kala-kala, domin babu kalar wanda ba za ta iya yi ba ko ina gida ko bana nan. Na nemo food flask na zuba komai har da haɗaɗɗen man shanu tare da yajin daddawa domin ya ji daɗin cin abincin. Ƙarfe 1 da mintuna na kira shi ina sanar da shi komai ya zama ready. Cike da farin ciki yayi ta zuba min godiya cikin kalamai masu daɗi, sannan ya ce zai aiko a karɓar masa. Nan take na ji wani sanyin daɗi ya ziyarci zuciyata. Na miƙe na yi sallah, sannan na dawo cikin falon da sauri saboda ƙofar da na ji ana ƙwanƙwasawa. Ina mai aikin mu na gani cikin ladabi ta rusuna ta gaishe ni, na amsa cikin sakin fuska, sannan ta sanar da ni abincin mai gidan zan bayar an zo karɓa. Zuciyata ɗaya na je na ɗauko mata kwandon da na zuba abincin na miƙa mata, ta wuce na rufe ƙofa ta. Wanka na faɗa hankali kwance na dirje jikina, zuciyata wasai na fito daga wankan, na shirya cikin shiga ta alfarma tamkar wacce za ta je biki. Na sauka ƙasa ina ta tashin ƙamshi da niyyar mu gaisa da Fatima. Inna na hango durƙushe a gabanta tamkar wata baiwa, sai masifa take yi mata tamkar 'yar da ta haifa. Zama na yi ina sauraron ta har ta gama faɗan da take yi mata akan bata yi aikin da ta sanya ta ba. Ban ce da ita kanzil ba, sai da ta gama ta bata umarnin barin wurin zuwa wurin aikinta, sannan na ɗan muskuta cike da shan kamshi da ɓacin ran abin da ta yi wa innar na ce mata, "Barka da rana." "Barka," iya amsar ta bani kenan tana cin magani. Murmushi na gayyato akan fuskata. Kamar ban ji haushi ba na ce, "Wai ina Nu'aim, ko baya gidan ne?" "Eh," abin da ta ce kenan, sanan ta sulale ta kwanta akan three-seater ɗin da take kai tana girgiza kafa alamun ran ta ɓace yake. Fahimtar ba ta son magana na ja bakina na tsuke, sannan na miƙe tsaf na ɗauko remote na kunna TV. Babu shiri ta zabura a fusace ta ce, "Wai ke baki san bana son hayaniya ba ne? To ki yi haƙuri ki kama gabanki, bana son takura." Wani kallon baki isa ba na yi mata, sannan na yi murmushi ina rage murya saboda bana so na biye mata mu zamo ɗaya. Amma duk da na rage muryar ƙasa-ƙasa hakan bai yi mata ba. Tashi ta yi a fusace ta fusge remote ɗin daga hannuna ta kashe TV gaba ɗaya, sannan ta nuna ni da remote ɗin jikinta yana rawa ta ce, "Ki fita sabgata, ba na son tashin hankali. Kada ki ga na zuba miki ido ki nemi kawo min rainin hankali, domin ba zan lamunci shiga hanci da kudindine ba. Don haka tun wuri ki yi harkar gaban ki, nima na yi tawa. Kuma dukkan abin da ya shafi haƙƙina muddin kika tari gabansa to ban yafe muku ba daga ke har shi." Na ce, "Wata sabuwa." Ta ce, "Eh, na faɗa miki da babbar murya. Idan kika ƙi ji kuma za ki gane shayin ruwa ne." Ta ja tsaki tare da faɗin, "Aikin banza, cusa kai babu kwarjini." Ta jefar da remote ɗin Ta haye samanta da gudu tamkar wata sabuwar mahaukaciya. Kallo kawai na bita da shi saboda ganin da gaske ba za ta sauya ba. Na ɗauki lokaci a wurin ina nazarin abin yi, sai daga baya na miƙe zuciyata wasu cike da farin ciki na koma sashe na. Saboda na gama haɗa kan zaren, na gano takaicin girkin da na yi wa MD ne ya cika mata zuciya. Na kuma saka wa raina cewa idan har wannan ne take yi wa masifa, yanzu na ɗaura ɗan ba har sai ta gano gaskiya ta gyara halinta. Kicin na faɗa na shiga yi mana sabon girki. Saboda tuwon da na bar wa kaina ne kaɗai na rage, duka shi na juyewa ko da yana buƙatar ya baiwa wasu. Amma abin da ta yi min yasa ina idar da sallar la'asar na shiga dafa masa farar shinkafa da wata kalar stew wacce ta sha haɗin nama da kifi har da ganda a ciki. Na saka kuloli na ajiye masa da zummar idan ya shigo ya ci ya ƙoshi kafin ya koma wurinta. Kasancewar da gas na yi aikin, jikina fes yake tamkar ba ni na yi ba. Na fara gyara kicin ɗin na jin motsin shigowarsa falo, saboda ban riga na rufe ƙofar da ki ba. Kamar na je na tarba abina, amma wata zuciyar ta ce na ja aji. Ina ta faman wanke kwanukan da na gama aiki da su na ji ya rungumo ni ta baya. Sanin na ji ya sauke wata gauruwar ajiyar zuciya. Murmushi na dinga yi zuciya ta fes. Har na gama ɗauraye kayan yana jikina, kafin ya sake ni ya ɗauko gorar sabulun da na gama wanke-wanke da shi ya kai hancinsa. Mintuna a tsakani ya ajiye, idona a kansa na ce, "Lafiya dai?" Kafaɗa ya ɗaga alamun babu komai, sannan ya ce min, "Akwai sauran tuwon ɗazu?" Kai na ɗaga masa alamun akwai. Plate ya ɗauka ya nufi kulolin da na gama masa shinkafar ya buɗe. Numfashi ya ja sannan ya rufe yana cewa, "Matata komai ta haɗa, yadda take da kyau haka girkinta yake da daɗi." Ya ƙare maganar yana kai min kiss a tsinan hancina, cike da tsantsar farin cikin yabon da ya yi min na karɓe plate ɗin daga hannunsa. Ina ƙoƙarin zuba masa shinkafar ya riƙe hannuna yana cewa, "Tuwon nake son na fara ci, idan na gama na ƙara da shinkafar." Ban ce da shi kanzul ba, na zuba masa tuwon da miyar. Na riƙo masa muka fito falo. Cikin sauri na saka wa ƙofar falo naki gudun kada Fatima ta zo ta yi mana hauka. Na zauna a gabansa har da tankwashe kafafuwana na dinga bashi tuwon a baki. Sai santi yake zuba min tare da lashe min hannu yana jinjina kansa alamun yayi daɗi. Bayan ya gama da tuwon na zuba masa shinkafar, ita ma sai da yayi kat. Sannan ya kora da mai sanyi. Yana ta zuba min addu'o'i iri-iri tare da shi albarka. Zuciyata wasai na miƙar da shi muka koma kicin, na wanke masa hannu har da shafe masa baki. Sannan na dashi bakin ƙofar falon na buɗe, idonsa a kaina yana ƙoƙarin yin magana na ce, "Baƙuncin yayi haka nan, na gode da ziyara." Baki a sake yake kallo na, da murmushi akan fuskarsa na kai shi bakin falon, na yi masa bye bye tare da rufe ƙofar na saka mata ki. Dawowa na kan kujera na zauna cikin sanyin jiki, saboda yadda na ji damuwa ta yi min lulluɓi ba tare na shirya mata ba. A raina ina jin ina ma ni kaɗai ce auren sa ban da kishiya, ina ma tun farko ni ya aura. Da ba zan bari ya samu damar auro min wata ba. Ina ma ba gida ɗaya muke ba, da ba zan ji haushin da nake ji a yanzu ba, domin ƙazantar da baka gani ba tsafta ce komai muninta. Na shiga sharɓe kukan da ban san dalilin yin sa ba, domin duk da ina jin kishin Fatima sosai a raina, amma kuma ba na so na bashi ƙofar da zai kasa yi mana adalci a tsakaninmu. Haka na yi ta hidimar gabana ni kaɗai sai wayata har zuwa dare lokacin da na shiga barci. Ina jin ƙwanƙwasa ƙofa amma na yi baris saboda na san shi ne ya zo dagula min lissafi, domin muddin ya zo min sai da safe sai na ƙara jin zafin da ya fi kewarsa da nake ji a lokacin. A nan ma juyin na dinga yi duk da addu'o'in da na zuba akan Allah ya sa na yi sauran barci, amma ko kaɗan barci bai ɗauke ni ba. Sai da na yi na fulfuli na gaji sannan na ɓingire a wurin sai da asuba na farka. A gurguje na haɗa mana breakfast tun kafin gari ya yi haske. Ina tsaka da wanka a toilet na ji muryarsa. Kafin na tantance ya faɗo, idonsa a kaina ya dinga jefo min wani shu'umin kallo. Mur na sha saboda bana son ya kawo min abin da ba zan lamunta ba. Ballantana har ya ji haushina. Amma haɗe fuskar bai hana shi isowa inda nake ba, ya karɓi soson wankan ya dinga taya ni. A gurguje na fara wanke kumfan da ke jikina da zummar na yi hanzarin gamawa mu fice, saboda na san halinsa ba ƙaramin aiki ne a gurinsa ba ya yi abin da ya ga dama. Ai kuwa nan take na fito daga bahon wankan tare da buge masa hannu cikin sauri na ɗaura towel. Ƙofar banɗakin na kama zan buɗe, ya rungumo ni ta baya. Tunanin alwashin da na yi ya faɗo min a rai, cikin sauri na saita kaina na shiga ture shi daga jikina. Cikin sa'a na ƙwace kaina, na nufi wardrobe, ya biyo ni yana faɗin, "Please kada ki yi min haka mana." Banza na yi masa ina ta ture shi a jikina har na gama shiryawa. Sannan na fito falo na bar shi akan gado a kwance. Tun lokacin da na ture shi ya faɗa kai.
Har na gama shirya mana komai a dining, sannan na ji ƙarar buɗe ƙofarsa ya nufi hanyar ficewa. A guje na bi shi yana ƙoƙarin fita, na damƙo shi tare da faɗawa jikinsa ina sauke ajiyar zuciya ɗaya bayan ɗaya. Na ce, "Ka zo mu yi breakfast tun kafin ka yi lattin da ka yi jiya." Bai ce da ni komai ba, ya juya zuwa dining. Amma duk inda na so bashi komai a baki ƙin karɓa ya yi, da kansa ya take cikinsa har da gyatsa, sannan ya miƙe ya fice. Na bi shi da kallo jiki a sanyaye. Ɗan lokaci tsakani na gama nawa karan, na haɗa komai na kai kicin, sannan na fito na tsaya bakin balkoni da niyyar na yi masa Allah ya kiyaye. Gudun kar ya tafi bai biyo ba na ji haushi, sai gashi yana sakowa ƙasa riƙe da jakarsa, Fatima a bayansa. Nan take ƙirjina ya buga saboda ganin da gayya ta rungume shi tana aika masa kisses duk da yana ƙoƙarin gocewa. Wataƙila ita ma dan gani na a wurin ne yasa ta yin hakan don ta ƙona min zuciya. Shi ko bai kula da ni ba sai da ya ji sautin muryata a ƙasa ina cewa, "Allah ya tsare hanya mijina." Sai a lokacin ya kai kallonsa kaina tare da ɗaga min hannu har da yi wa hannunsa kiss ya jefo min. Ni ma na danne saitin zuciyata na aika masa da murmushi mai sauti. Fatima kam riƙe ƙugu ta yi tana cika tana batsewa, fuskar ta a kumbure, ta bi bayansa a fusace suka fice. Raina babu daɗi na koma na zauna a falo ina sauƙi ajiyar zuciya. Babu zato na dinga jin tashin muryarta tana ƙara kusanto ni. Sai ga ta tsidik ta faɗo falon ta tsaya har inda nake tana jijjiga ciki, ta fara nuna ni da hannu tana cewa, "Wai ke wace irin karuwa ce aka kawo min a matsayin kishiya? To wallahi duk da ake cewa na daina kula ki, sai na ci mutuncinki a cikin gidan nan. Matuƙar baki daina shiga hurumin da ba naki ba, ko dan kin ga jiya ban miki kashedi akan abincin da kika aika masa ba, to bari ki ji, ko lasa abincin ki bai yi ba. Yanda aka kai masa shi haka ya dawo da shi a cikin gidan nan, domin ni na lalata shi da hannuna, na saka masa gishiri har da sanitizer. Kuma gobe ma idan kika sake karambanin aika masa abinci a ranar girki na, sai na ƙara lalata shi, saboda ke harshe ba ku isa ku ci amana ta ina kallo ba. Kada ki ga na daina biye miki ki ɗauka ko kun fi ƙarfi na ne, to wallahi ina nan Fatimar da kuka sani. Don haka ki fita ido na na rufe tun kafin ki janyo na yi miki abin da ko an ce ki sake shiga sabgata a gaba ba za ki iya ba." Murmushin tura haushi na bita da shi. Ta yi kwafa ta bar wurin tamkar wata kububuwa saboda tsabar cikar da take yi. Cikin saurin ɗaga murya na ce, "To ki dinga girka masa da kanki idan har ba kya so na dinga bashi. Wannan kuma ba damuwarki ba ce. Ki jira idan ya dawo kanki ki dafe duniya ki bashi ya cinye." Abin da ta faɗa kenan bayan ta juya tamkar ta kai min duka. Wannan ne kuma baki isa ba, dan ya fi ƙarfin ya ci abinci a waje tunda ya ajiye ni a gidansa. Idan kin ji haushi ki girka masa kamar yadda nake yi, amma muddin baki yi ba to ni zan yi na bashi. Kuma baki isa ki hana ni ciyar da mijina ba, domin idan ke baki san zafin sa ba ni na san zafin sa, don haka kowa tasa ta fushe shi. Ni da ke duk wanda ya iya allansa ya wanke. Tace, "Okay, haka kika ce?" Nace, "Ƙwarai ko haka nace." "Okay, to shikenan, mu zuba ni da ke mu gani dan halas ka fasa." Tsaki na ja nace, "Aikin kawai, kin ga malama, idan kin fita ki rufo min kofata." Na yi maganar a lokacin da na miƙe ina ƙoƙarin shigewa ɗaki na. Kwafar da kawai na ji na shige. Ban jira komai ba, ballantana na ga kalar haukan da za ta yi kafin ta fice. Amma daga ɗakin ina jiyo surutanta tana zagi na tare da kirana da karuwarsa da muka taɓa ɗebe wa juna albarka tun a waje. Duk da na ji haushin maganganun da ta jefe mu da su, amma na yi jarumtar danne zuciyata saboda tuno saƙon Ammi a lokacin da ina amarya. Amma a raina na ci alwashin sai na koya mata hankali, muddin ta sake kwata abin da ta ce min a lokacin. Ban ji koɗar ba, na gama gyara sashe na kaf lungu da saƙo har ɗakinsa, sannan na faɗa kicin na ɗora mana girki. Nan take ƙamshi ya gauraye ko ina. Bayan na kammala misalin ƙarfe 12:30, na kira shi akan na aiko masa da abincin ne, ya ce na bar shi kawai idan ya dawo gida ya ci. Ajiyar zuciya na sauke sannan na ce da shi, ba na son ka zauna da yunwa. Idan ka san za ka jima ka bari na aiko maka. Domin ina buƙatar yi maka sabon girkin dare idan ka dawo sashe na sai ka ci. Shiru ya yi min na ɗan lokaci sannan ya ce, ba na son a yi ɓarna a banza ne, gara ko ban ci ba a baiwa almajirai su ci da a ce an yi asararsa duka. Fahimtar inda zancensa ya dosa bai hana ni jefo masa tambaya ba, me ya samu na jiyan ne to? Ko bai yi maka daɗi ba ne? Ya ce, "Oh sorry matata, kawai ki bari idan na dawo zan ci." Ban ƙara da komai ba na ce masa bye. Cikin sauri na kashe wayar, raina yayi muguwar ɓaci saboda tsabar bala'in haushin da na ji, domin na gama amanna da zancen Fatima akan ta ɓata abincin jiya duk da wahalar da na sha don na faranta masa rai. Kuma alamu ya nuna min zahiri kamar tsoronta yake yi. Tunda ta yi masa warning shi yasa ya hau kai ya zauna. Cikin ƙunar zuciya na sauko ƙasa gudu gudu sauri sauri na ƙwala wa inna kira. Cikin sauri ta fito daga kicin ɗin riƙe da ludayin miya, alamun girki take yi. Fuska a haɗe saboda tsananin ɓacin ran da nake ciki a lokacin.
Na ce da ita, da kika karɓi abincin mai gidan wa kika kai wa jiya? Tambayar da na jefo mata kenan cikin ɓacin rai. Bakinta yana rawa ta fara sosa kai tana son yin magana tana kallon saman Fatima. Faɗa min saboda ina so na karɓi kulolina. Sashen Fatima ta fara nuni da shi, sannan bakinta yana rawa ta ce, wallahi ita ce ta karɓa kuma kulolin ta. Kafin ta ƙarasa na ji an ce, eh tabbas na farfasa su. Idan kuɗin su kike so ki faɗa sai a biya ki, domin hurumi na kika shiga. Shi yasa daga abincin har kulolin na nakasa su baki ɗaya. Kallo na wurga mata tunda na ji sautin muryarta a lokacin da take saukowa ƙasa cikin shirin fita. Kafin na gama tantance hukuncin da ya dace na sauke kanta, ta ƙara da cewa, tashi ki ɗauko mata tarkacenta, wataƙila akwai amfanin da za su yi mata. Tana gama faɗin haka ta bi ta gefe na cikin takun isa da nufin ficewa. Ban san lokacin da na damƙo ta ta baya ba, saboda zuciyata ta gama ƙonewa, idanuwa na sun rufe da takaicin da ta cusa min. Dawo da ita na yi gabana cikin zafin nama na ɗaga hannu na kwaɗa mata mari. Ta yi hanzarin dafe gefen da na mare ta tana kallo na baki a sake tamkar wata gaula. Cikin ƙunar rai na fara nuna ta da hannuwa na nace, ko wacce ta fike bata isa ta raina min hankali ba, ballantana kuma ke. A tunaninki dan ina kwantar da kai tsoron ki nake ji, to wallahi muddin kika sake shiga gona ta sai na cire rigar mutunci na koya miki darasin da kika kasa ɗauka a gidanki. Excuse me, excuse me, ni kika mara? Ta faɗa tana kallo na. Hannu na ƙara ɗagawa na sauke mata wani marin ta kauce tare da ja baya. Bakina yana kumfa na hanzarin faɗin, an mare ki ɗin, idan akwai abin da zaki ai gani a gabanki. Kwankwatsattsun kulolin da ke cikin wata ƙatuwar leda a hannun inna tana ƙoƙarin ajiyewa a gabana. Babu shiri ta fusge ledar ta dinga buga min su a jiki tana ihun sai ta kashe ni. Ni ma kasancewar a wuya nake na saki jiki muka dinga doke-doke a tsakiyar falon. Inna tana ƙoƙarin raba mu muna ƙara haɗewa. Da gudu ta fice kiran mai gadi, na yi amfani da damar na yi wata kururuwa na ɗauki Fatima sama. Na miƙa wa tiles ajiya, sannan na haye ruwan cikinta ina ta sauke mata duka ta inda raina ya yi min daɗi. Don dama can gudun na sauke wa inna wani bugun yasa nake raga mata. Ko da ta dawo tare da mai gadin tuni na canja wa Fatima kamanni, domin daga bakinta har hancinta jini suke yi, hatta gashin kanta da ke kwance na hargitsa shi ga baki ɗaya. Jijiyoyin kanta sun fito ruɗo-ruɗo saboda fusgar gashin da na dinga yi tana ihu da roƙon na yi haƙuri ba za ta sake ba. Har zuwa lokacin da suka tarar da mu, kasancewar akwai tazara tsakanin harabar gidan zuwa bakin gate ɗin. Ina ta janye ni daga jikinta tana yi mana faɗan da na gano iyakacinta kan leɓanta saboda dariyar da take haɗawa da ita yayin faɗan tana rufe baki a duk lokacin ta kai dubanta ga Fatima wacce ke kwance shame-shame tana ihun faɗin wayyo Allah na kashe ta, a kai ta asibiti ba za ta iya tashi ba. Ina huce ina ta jani ta kai ni har falo na ta zaunar da ni tare da bani baki, kasancewar idan raina ya ɓaci bana iya magana. Har ta ci surutun da ta gama ban iya furta mata komai ba saboda a cikin zantukan da ta yi na fahimci kamar tsoron Fatima ya sa ta miƙa mata abincin a lokacin da ta karɓa a hannuna, domin har ƙasa ta durƙusa tana roƙona na yafe mata ba da son ranta ta lalata abincin nan ba saboda ita kanta tana buƙatar sa da an bata shi tana so. Ta ƙare zancen da barkwancin yadda nake cika gidan da ƙamshi babu wanda ba zai so a yi masa tayin abinci na ba. Haka ta fice ta bar ni da tunanin maganganunta, kuma a raina na ci alwashin cewa duk sanda na yi girki sai na yi mata kwananta. Saɓanin yadda nake yi a baya sai ya rage nake miƙa mata saura. Kuma na ɗauki ɗamarar sakin jiki na nuna wa Fatima ko gaba da gabanta. Na ɗauki lokaci a falon zaune kafin na dinga jin tashin muryar MD a sama. Nan take haushinsa ya dawo min sabo. Na miƙe na shige ɗakina na sanya ki, wanka na faɗa don dama can gama girki na kenan na kira shi ko sallar azahar ban yi ba. A gurguje na sheƙa wanka na fito na yi sallah, sannan na shirya na dawo falo. Ina tsaka da cin abinci inna ta ƙwanƙwasa min ƙofa ta shigo. A ɗarare ta sanar da ni mai gidan ne yake nema na. To kawai na ce da ita, sannan na ci gaba da cin abinci na. Sai na gama na sake kimtsa jikina ina zuba ƙamshin jiki da na fuska sannan na fice daga ɗakin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so